Labaran duniya daga tashar AA Boka TV. Lauyan mai kare haƙƙin ɗan adam kuma babban lauyan Najeriya Femi Falana ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya magance buƙatun masu zanga-zangar lumana. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi da ta gabata, Falana ya ce jawabin da shugaban ƙasar ya yi a safiyar yau ya gaza magance muhimman buƙatun masu zanga-zangar. Idan dai za a iya tunawa, a wani jawabi da ya yi a fadarsa ranar Lahadi, shugaban ƙasar ya yi jawabi ga al'amuran ƙasar a yayin zanga-zangar End Bad Governance a Najeriya, wadda ta fara a ranar 1 ga watan Ogas. Masu zanga-zangar dai sun gabatar da buƙatu da dama da kuma haɗa da mayar da tallafin mai da inganta rayuwa da rage kuɗin gudanar da mulkin da yake yi a ƙasar, wutar lantarki da magance taɓarɓarewar tsaro da dai sauransu. Masu dai ƙarar sun buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya dawo musu da tallafin mai, wanda irin waɗanda suka san tattalin arziki suka ba da shawara a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, waɗanda suka ba da shawarar cire tallafin mai akwai manya-manyan masana tattalin arziki ƙasar nan, daga cikinsu akwai Sunusi Lamiɗo Sunusi, wanda hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire wannan tallafi, kuma ba a yi sati ba ya gayyaci Sunusi Lamiɗo Sunusi. Amma mutane suna ganin cewa irin waɗannan mutane ya kamata su fito yadda suka ce a cire tallafin mai, su fito su ce a dawo da shi. Duk da dai cewa shawarar da suka bayar ba ta yi ba, kuma ba a ga wani alfanu da kuma wani ci gaba ba. Sun ce cire tallafin bai hana ciyo bashi da Najeriya take yi a ƙasar ba. Wannan ce ta sa suka yi fito na fito, sun yi uzurin shekara kusan guda kenan, amma ƙasar kullum baya take da hauhawar farashi da kuma rashin taɓarɓarewar tsaro da samar da rashin aikin yi. A cewar su, hawan Bola Ahmed Tinubu zero agenda ce, babu wani abu da ya tabbata, duk sai ƙarya da ƙarairayi. Hatta maganar local government autonomy da suke, ya ce wannan yaudara ce kawai don ya samu ya kafa local government domin ya ɗare kujerar mulki. Zanga-zanga dai ta ci gaba da kwarara a manyan jihohin Najeriya, Maiduguri, Jigawa, Kano da Kaduna, inda abin ya fi tsamari. Hatta jihar Legas ba a samu tashe-tashen hankula ba, amma zanga-zangar ta ƙi lufawa. Inda aka yi zanga-zanga ta lumana ta gani a faɗa ita ce irin jihar Filato da kuma Taraba da jihar Adamawa. Wannan ne ta sa su jihohin nasu ba a samu tashe-tashen hankula da ƙone-ƙone ba. Bola Ahmed Tinubu dai hawansa 'yan Najeriya suna ɗanɗana kuɗarsu da kuma rashin ganin gani a ƙasa. Wannan ce ta sa suka yi fito na fito a zanga-zangar da suke, wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ana dai bawa Bola Ahmed Tinubu shawara akan ya duba buƙatun 'yan zanga-zanga, ya da musu da tallafin mai da kuma tallafin buɗe boda da dala da sauransu. Wanda a yanzu haka a Najeriya hatta tallafin karatu an cire shi. Wannan ce matasan Najeriya suka ce ba za su lamunta ba da salon irin mulki na Bola Ahmed Tinubu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.